To wannan dai in ka saci dukiyan shi, in ya tube ya ce ya mika kuɗin ga wanda ya cima kuɗi, yanzu kai ne ka kwashe wani abu ka tafi da shi. Fa akhasta haraman, to kai yanzu ka ɗauki haram ka gudu. Cikin dukiyan shi da ka ɗiba ka ce ai ta haram ce dama asali, ko ai ta ɓarawo ce, don haka kai ma ɗiba ka tafi. To duk wanda ya ɗiba yanzu ya ɗauki haram, don ta yi shi ya tuba ya ce ya mayar da su. Malam Barbahari ya kawo wannan gaban cikin littafin aƙida ta Ahlus Sunna, ya bayyana shi cikin sunnoni, saboda faɗin aƙida duk abin da zai kai ga ƙudurtawanka ga al'amari, ko wasu sun yi saɓani sai a nuna maka daidai, to sai matsala aƙida ta zo ta tabbatar maka da shi. To bari mu ji sharhin da Sheikhul Fauzan ya ma wannan gaba insha Allah, akwai fawaid ciki in Allah so. Na'am.
واعلم رحمك الله أنه لا يحل مال امرئ مسلم إلا بطيبة من نفسه، من احترام المسلمين احترام دمائهم وأموالهم واحترام أعراضهم، لأن من أسلم فقد حمى بالإسلام دمه وحمى ماله وحمى عرضه، فلا يجوز التعدي على المسلم. قال صلى الله عليه وسلم: كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. وقال في خطبته في حجة الوداع: إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا، يعني يوم النحر، في شهركم هذا، يعني شهر ذي الحجة، في بلدكم هذا، وهي مكة المشرفة.
Tayyib. Wannan gaba ta maganan dukiya yana da kyau mu san asali a wurin yadda dukiyar halal da dukiyar haram take shigo mu mutum. Sannan sai mu shiga sharhin da malam yayi, zai fi fito mana fili kadiyar. Wasu malamai sun yi wallafa cikin irin su Shehu Usman bin Fodiyo da wasu sun faɗi ma hanyoyin halal da za ka iya samun dukiya tatacciya ta gaske. Ina jin sun faɗe su har da hasarin adadi ko guda 8 ne na nuna za ka samu dukiyar halal ne ta aikin ƙarfi, ka yi aiki an biya ka, ko kuma ka samu ta kasuwanci, ka yi kasuwanci ka samu riba, ko kuma ka samu na gado, an mutu an bar maka wannan dukiya halal ne ka gada ka samu. Bi ma'ana dai suka lissafa waɗansu hanyoyi ta nan ne za ka samu halal. To duk da haka akwai kuma tsarewa, don misali in kana kasuwanci ta yi kuɗin haram ya shigo, ta yi kuɗin rabe ya shigo kuma. Don haka ka san hanyoyin shigan haram dukiyarka. In ka san hanyar shigan haram, insha Allah sauran za su fi maka sauƙi in ka toshe waɗannan. To shine nake so mu duba nan cikin littafin Tawdihul Ahkam na sharhi na Bulughul Marami a taƙaice dai da Abdullahi Bassam yayi, mujalladi na 3 shafi na 408 ga wanda yake da irin waɗannan bugun kenan, mai mujalladai 6. A cikin muƙaddima na Kitabul Buyu shafi na 2 cikin yake cewa a ƙarshe, ammal mu'amalat wal uqudul muharrama, mu'amaloli na dukiya da kuma ƙulle-ƙullen kasuwanci wanda suke haramtattu duka in ka tattara hanyoyin haram a cikin dukiya, fatarji ila zulmi tarafaini aw ahadihima, to zai koma ne ga zaluntan gefe biyu ko kuma ɗaya daga cikin gefen abokin ƙulla kasuwancinka. Wa zalika rajin ila qawa'id salas wa hiya, wannan zai koma cikin ƙa'idojin ɗayan uku ne. Wato yana so ya ce mana haramun cikin kasuwanci da mu'amala na kuɗi yana komawa ne, haramtattun na komawa ɗayan ukun nan. Don haka kenan duk kasuwanci ko duk harkan kuɗi da ya ɗauki ɗaya daga ukun nan haramun ne, mu guje shi.
Na farko ya ce ƙa'idatun riba, dukkan wata harka ta kuɗi da yake harkar riba za ta shiga, kowane iri haramun. Karka tambaye ni hadda aikin banki, karka tambaye ni hadda aiki na insurance, karka tambaye ni hadda bashin riba, bashin ruwa, karka dukkan abin da ya riba zai shiga, to wannan haramun ne. Kai musulmi kana da rarar lokaci hadda zaka ba da rayuwarka ka cokal a aikin haram, sannan kuma ka mutu kana sa ran aljanna, bayan Allah ya gaya maka a suratul baqara sakamakon riba, ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta kasuwanci amma fa ya haramta riba fa. Wanda yake cin riba, lazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Wanda yake cin riba ranar alkiyama, in ji Allah, ba zai tashi ba face kamar yadda ka san wanda shedan aljani ya buge. Bari mu ce bakin aljani, shi aka fi ganewa da Hausa. Bakin aljani ya buge mutum, ya shiga jikin mutum, ya zamo wani irin farfar a firgice, ba tsari ba hankali a jikin shi. To mai cin riba ranar alkiyama zai tashi ba hankali. Shine bayanin a taƙaice, zai tashi a firgice ba hankali. A wannan lokacin kuma wasu bayan Allah aka ce kakkaɓa ma ƙura suke a jikinsu cikin natsuwa, saboda natsuwan da Allah ya saukar musu. Allah ka azabta mu da natsuwa a wannan rana. To don haka dai duk kasuwancin da yake da riba, dan uwa, ka guji shi. In dai da riba, mace a gidanta ta samu kuɗi, ta sai mashina, ta sai kwamfutoci, ta sai koma menene, sai ta bayar haya. Yawanci mata suka fi wannan, shi yasa na buga misali da mace, amma ko namiji ne ko waye yayi duk ɗaya ne. A kullum za ka kawo mini ₦400, ko duk mako ka kawo mini 500 ko 1000, ko duk wata, a ƙayyade ga kuɗin da za ka kawo. An ƙayyade maka lallai wannan kuɗin shi za ka kawo. Wannan kuma riba ne kawai, asalin mallakan abin nata ne, kai aiki ne naka. Wannan riba ne kawai, riba ne kawai wannan. Amma an ƙayyade ga abin da za ta samu a kullum. Kamar da yadda kuke aje dukiyanku a banki, a ce in ya shekara, ko in yi wata ɗaya, ko in yi wata uku, ko in yi wata shida, gwargwadon ƙa'idarsu, ga kuɗin da za ka samu. Wannan riba ne aka ƙara maka a kan dukiyarka da ka ajiye a wurinmu. Mun yi kasuwanci da dukiyar, yanzu mun sa maka wannan riba. Dukkan wata 6 kaza za ka samu, dukkan wata 3 kaza za ka samu, dukkan wata wata kaza za ka samu. Riba ta shiga. Don haka kaga ƙa'idar riba, ka faɗaɗa babin, ka san ƙofofin riba domin duka guje su. Alƙa'ida ta biyu kuma algharar wal jahala, ƙa'idatul gharar wal jahala. Dukkan kasuwancin da yake ɗauke da gharar, ko da Hausa mu ce garari, da jahala, abu ba a san shi ba, ba a gane kan shi ba. Wannan kamfanin ya ce kawai ka kawo kuɗinka, wannan kuɗi in ka kawo za a riƙa juyawa. Za yanzu kamar ma misalin wannan abin da ake yi, ce ku kawo kuɗi don in kun tsufa kun ga ba za ku iya aiki ba, in kun tsufa ba za ku iya aiki ba, ku kawo kuɗinku yanzu, sai a riƙa ajiye muku shi. Idan aka kai wani shekara, za a riƙa dawo muku da kuɗin, za a riƙa ba ku kaza, sai a faɗi wasu kuɗi masu yawa wanda ba kai baka ajiye su ba, amma za a riƙa ba ku su. Wannan kuɗi da kake bayarwa na insurance, bari mu yi dalla-dalla. Wannan kuɗi na insurance da kake bayarwa ake ajiye maka, Duk sanda ka samu matsala, duk sanda motar ka ta lalace, ka je za a gyara maka. Motar za ta lalace ba za ta lalace ba, jahala ce, ba a san wannan ba. In ta lalace za ta ɗauko kuɗin ninki 10 na abin da ka tara ko ba za ta ɗauko ba, wannan jahala ne, ba a sani. Kai mai kifi zan saya, amma duk in kai nutso ka ɗibo, nutson farko na siya 10,000. Manya zai kamo, ƙanana zai kamo, haka zai fito hannu biyu ba komai, ba a sani ba, wannan jahala ne. Dukkan irin waɗannan kasuwancin an hana su saboda akwai gharar da jahala a ciki. Mai siyan fili irin bai'ul hasa, ku dai kuka kawo kuɗinku, kowa nan zan ba shi fili ya kawo naira 100,000, kowa 100,000. Amma baka san ina ne ba, baka san ina ne faɗin ba, sai dai kawai ya ɗauki tsakuwa, duk inda tsakuwar ta tsaya nan ne naka. Mutumin farko gani, sai ya wurga tsakuwa, to nan ne naka. Sai a je na biyu, mutum na biyu ga shi ma a wurga tsakuwa, yadda ya tsaya shi ne nashi. Suna yin wannan a jahiliya, duka musulunci ya zo ya haramta su saboda akwai garar da jahala. Sai ƙa'ida ta uku, alƙa'idatul khida' wa taghrir. Al-khida' wa taghrir, yaudara da ruɗin mutum, a yaudar mutum a ruɗe shi. Wasu wa su ce ga wani irin kasuwanci, fefa ce amma fa ake kasuwanci. Yanzu in ka saya ana so ka kawo mutum 10. In ka kawo mutum 10, kowa shi ma zai siya naira dubu kaza, ɗaiɗaiɗaiɗaiɗai. To kai yanzu ka ɗaga sama kenan. To su ma waɗannan na ƙasan su ba su ji su kawo wasu. In suka kawo wasu sun daɗa ɗaga ka sama. Kaga motocin nan da wannan abin na siya, kaga gidan nan da wannan abin na siya, don haka da gaske ne ka yi. Me ake yi oho, me ake siyarwa oho, kawai wannan khida, yaudara kawai na tara dukiyar mutane ba tare da wani zufa ko wani aiki ba. To saboda ba shine wato karatun namu ba, sai mu koma asali ko sharhin Shakul Fauzan. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar bayanin da kai akan mata da suke siyan mashin suna ba da.
Na'am.
Shi wanda ya karɓi mashin ɗin malam,
Shi wanda ya karɓi mashin mene?
yake aikin, wanda ya je ya karɓi mashin ɗin yake aikin mai matsayin shi? Shi ma yana
Me matsayin shi? Ai musharaka suka yi.
Gurin harkar riba kenan malam.
Ƙwarai da gaske. Don me zai yi? Bayan abu ya saba mai shari'a ya tsame hannu. Ba zai ce lalura ba fa. Yana so dai kawai. Na'am, wa alaikum assalam.
Tambaya na kan aikin banki ne.
Na'am.
Wanda ma kamar kai kana aikin ka amma mutum na aiki
Misalai sun shigo da tambayoyi.
amma ba ruwan shi da riba, shi dai yana aiki,
Yana aikin banki amma ba ruwan shi da riba.
yana dai aiki ana biyan sa. To shi ya.
Akwai wanda ya yi aikin bankin haka ya gaya mini. Ya ce tun da yake aikin banki bai taɓa sa hannu a riba ba. Ran nan sai ga wayan shi. Ya ce wallahi yanzu nan na sa hannu a riba. Kawai takarda aka kawo mai na canjin kuɗin ƙasa da ƙasa. Kuma wannan gashi ɓaro-ɓaro a bayyane yake, an ƙayyade waɗansu, an ma rubuta wannan riban wannan harka ne da aka samu. To ba za a iya karɓan kuɗin ba saboda shi yana gefen harkar ƙasa da ƙasa ne na dukiya na kuɗin bankin. Ba za a iya karɓan kuɗin ba sai da shi. To ta nan ya shigo. Ce to ai kaga ba za ka iya kauce ma abin ba saboda ginin abin gaba ɗaya sunansu ma a babukan addini na fiƙihu, wato bunukun ribawiyya, bankunan riba. Duk irin bankunan nan da suke karɓa.